Yabo da zato ga dukkan al'umma wannan jiha, wato shine Honorable Tukur Umar Dan Fulani Mai Katako, wanda shine shugaban jam'iyyar APC ta jihar Zamfara, halattacce, zaɓaɓɓe, wanda uwar jam'iyya ta ƙasa ƙarƙashin kulawar dattijo gwamnan jihar Yobe, Honorable Mai Mala Buni, tare da goyon bayan mai girma shugaban ƙasar Najeriya, Alhaji Muhammadu Buhari, suka yadda suka aminta da shi, suka mara masa baya domin bin dokokin jam'iyyar APC da dokokin ƙasa. Da farko ina yin gaisuwa ta girmamawa ga dukkan manyan bakin da ke wannan wuri wanda suka samu halartar wannan taro. Gaskiya da na shiga wannan wuri na sha mamaki irin da na ga matasa wanda suka san abin da suke yi, masu kishi, masu ci gaba, musamman a ɓangaren yada labarai na yanar gizo, suka yi tunani domin karrama namu ɗan uwanmu, shugabanmu, da walima cin abinci domin taya shi murna na wannan mukami da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Kamar yadda kuka sani, ita harkar sadarwa da watsa labarai abu ne mai muhimmanci a dukkan sha'anin mulki na duniya a kowane ɓangare, kuma abu ne wanda ke iya kai mutum aljanna idan mutum ya akasi kuma ya kai shi wuta. So abun fata nan da kira shine wanda duk ya ɗauki wannan hauji to ya tsaya yi abin da ya kamata ya yi. Musamman kira na gare mu matasa, wannan kafa ce wanda za a san mutum zai yi ayyuka na alkhairi kuma ya ƙulla dangantaka mai kyau tsakanin shi da al'umma, domin sadarwa ce da faɗin abin da wani ya da kuma kai labari inda ya kamata ya kai. So wajen wannan aiki sai an kiyaye ƙwarai da gaske, musamman muna da ƙalubale a wannan ɓangare. Kada mu bari wasu su yi amfani da wannan dama ta wannan ɓangare su sa mutum ya rubuta ƙarya, ya yi ƙazafi, ya yi zalunci, ya faɗi abin da wani bai ba domin bin buƙatar wani, domin shi yana ganin idan haka ya burge shi. To abin da ake ga aikin jarida farko ko menene, akwai abin da bature ke cewa "Your safety first." Ko menene za ka fara yi, ko wani irin aiki za ka fara diba kai safety naka. Na farko rayuwarka kai, idan kai wannan abun me zai iya taba ka a rayuwarka? Na biyu, idan kana da hulɗar kasuwanci ko hulɗar siyasa, ta wani ɓangare wannan abu da za ka yi zai taba ka? Sannan na uku, ka nemi shin lafiyar ka kai ita kanka, idan ka yi wannan abun ba zai sa ka a haɗari ba? Na huɗu, ka diba cewa idan ka yi wani irin ci gaba kake iya kawo al'ummarka ta wannan ɓangare. Na biyar, ana ba da gudunmuwa ta ɓangaren kawo zaman lafiya da ci gaban al'umma da kuma ci gaban tattalin arziki, wanda wayannan abubuwa su ne ya kamata masu hulɗa da yanar gizo, musamman ƙannenmu, 'yan uwanmu wanda ke cikin wannan hulɗa, su dage su dibe ta da idon basira. Wato abun mamaki, akwai tarbiyya a ciki wanda za ka ga yaro da bai kamata a ce ya zagi babba ba, yana da shekara 10, idan ya samu waya ya shiga cikin ɗaki, sai dibi girman shugaba, sai je ma shugaba ƙarya, ya je ma shugaba zagi, ya ma shugaba ƙazafi, wanda idan ka ɗauko shi ka ce wane zo rubuta mana bayani akan gidanku kaɗai, ba zai iya gaya maka ma meye bayanin gidansu, balle ya kare gidansu, balle ne har ce zai kare anguwarsu ko ya kare local government ɗin shi ko kuma ya kare jihar shi. Wanda wannan suna yi ne, ana sa su suna yi ne domin biyan buƙatar wasu. Musamman kira na biyu shine duk abin da za a rubuta ga wannan ƙungiya ta Gusau Social Media, ku ba mai girma gwamna cikakken goyon baya na yaƙin da yake da ta'addanci Da barayin daji da masu sata al'umma da kashe al'umma da rusa dukiyar al'umma. Wannan shi ya kamata masu yin hulɗa da yanar gizo su ba da muhimmanci gare ta ƙwarai da gaske, domin tabbatar cewa an samu zaman lafiya da jihar Zamfara. Wanda duk wanda kaga yana hulɗa da kafar sadarwa ta zamani, social media, to akalla insha Allah kowane ne ya je makaranta, domin jahili baya yin hakan. To kuma ba ɗabi'a ba ce ta masu ilimi kaga suna abu na jahilai, domin shi mai ilimi duk inda ya shiga dole a gane cewa wajen gabatarwar shi da abin da ya rubuta da abin da yake a kai, ya yi shi bisa tsari na tarbiyya da hankali da ilimi. Domin idan duk kwakwalwar da aka gina da ilimi, ita wannan kwakwalwar takan zama wani abun koyi a cikin al'umma duk inda ta shiga. So kira na gare ku yan uwana yan social media, domin mafi yawanci nan, kamar da Rufa'i Yubi ya faɗa, ni ne farko farkon mutumin da ya fara assasa ƙungiyoyin social media a jihar Zamfara. Mafi yawancin mutane da duk ba su sani ba, kuma ni na karfafi mafi yawancin al'umma da ke social media, domin kurkuru da muka yi tun da aka yi zasmu, aka yi wasu ƙungiyoyi, mun ba su cikakken goyon baya, muka ba su. Duk wani wanda kaga yana social media har ke fito yana zage-zage, mafi yawanci ya fita ne daga abin da muka yi na farko. So kuma ba abin da aka assasa ba ne mafi yawanci suke komawa su yi. So kira na gare ku, mu ba wannan gwamnati cikakken goyon baya, mu taimaki al'ummanmu, mu taimaki addininmu, mu taimaki iyalanmu, mu taimaki ƙasarmu, mu taimaki Najeriya baki ɗaya. Domin idan ka rubuta labarin da ya illa aka kashe wani, to kai tunanin gobe me zai same ka. Idan ka rubuta labarin da ya rusa wani don biyan buƙata, ka kai mashi ƙazafi, to kai gobe menene zai dawo maka? So don Allah al'umma, musamman masu hulɗa irin wannan, su ba da haɗin kai cikakkiya domin gani. Sannan kuma masu hulɗa social media a jihar Zamfara ya kamata su yi cikakkiyar godiya ga mai girma gwamnan jihar Zamfara, domin tun da aka yi jihar Zamfara ba a taɓa samun gwamna wanda ya ba masu hulɗar social media cikakken goyon baya da mukamai ba a gwamnati irin mai girma Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, wanda wannan ba ƙaramin nasara ba ce. Domin me? Domin sanin muhimmanci da kyautatawa, shi sa mai girma gwamna ya wannan. Kuma mai da alkhairi shi ne aka ce da alkhairi. Mai girma gwamna shi ke bin 'yan social media bashi, shi ke bin su haƙƙin da ya kamata su maida mashi domin su kawo ci gaba ga dukkan abubuwan da ya yi na gwamnatinsa, domin ganin cewa an samu gwamnati tsaftatatta, an samu al'umma tsaftatatta, an samu kuma al'umma sun samu sun ci gaba da yawa. Da wannan nake godiya ta musamman ga wayannan matasa jajirtattu masu alƙibla da aƙida da suka yi ƙoƙari har suka yi wannan walima domin ganin cewa wannan ɗan uwa namu shugaba wani mutum ɗan Fulani ya zo a wannan wuri domin ƙoƙarin karrama shi da aka yi. Muna godiya, muna godiya, muna godiya. Matasa su ne kashi 80 na gwamnati mai girma Honorable Dr. Bello Matawalle Maradun, kuma nan duk mafi yawanci matasa ne. Muna godiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi, ya iya mana, ya shige mana gaba, ya bamu nasara. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi.
Mun hana kowa motsi a jihar Zamfara, amma Allah ya ce ba ku ba ne, His Excellency Bello Muhammad Matawalle ne. Wanda duk ya ce bai biyayya ga His Excellency Bello Matawallen Maradun Bardan ƙasa Hausa, to a tsaye ganin gaskiya na jayayya da Allah ne. Domin ga wannan lokaci muna da kaya ƙasa, kuma muna da mulki, mu da sojoji, mu da 'yan sanda, mu da ɗan abin hannu. To amma dai Allah ya ce duk a'a, duk ku gama 'yan dubarunku, ƙarshe da maku bugu guda in gwada muku ni ya Allah. To wannan wa'azi ne babba ga duk ɗan jihar Zamfara akan wannan lamari. Godiya ta ta biyu, ina godiya ga duk dunkulen da an kai da minahice minahice da kulle-kulle da kilin bibi. Allah ya ce Honorable Tukur Umar Dan Fulani Mai Katako shine halattaccen shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara.
Ba kowa ya yi Honorable Tukur ɗan Umar ɗan Fulani mai katako ba, Allah ya yi shi. To yanzu duk wanda ya ce jayayya da shi, mu yannan shi ne, amma yanzu mun koma kannan shi. A siyasance ya koma babanmu. Da wani irin mu, da wanda ya yi mu, da wanda bai kai mu, inda ɗan siyasar jam'iyyar APC ne a jihar Zamfara, to ya aje komi ya yi biyayya ga Allah, ya biyayya ga Tukur ɗan Fulani mai katako, mai girma ciyaman. Ina ka fito aiki, ina za ka aiki, ina ka fito welfare, ina za ka welfare. Haka zalika ga duk inda ka ga ɗan siyasa, komi girman shi, komi muhimmancin shi, yana gudun 'yan social media, to ba mai gaskiya ba ne, marowaci. Dalili na da faɗa wannan, to bai son a yaɗa manuhon shi na alheri. Don haka ala kulli halin, har gobe da jibi, da ni da ciyaman dina halattacce a matsayina na majin daɗi da walwala na matasa na jami'ar APC, to kuma shi yana roƙon ya aje man kaya ƙasa ya loda mini dai in ba matasa. Kada ya banda hannu biyu ana sakataren jin daɗi ina wagara da babbar riga. Ina kira ga matasa yan social media, ina roƙon wani alfarma, ku je ku tage babanku ciyaman na party na state wanda Allah ya yi, ku ne ku miƙa kokon ku ya je ga mai jara gona a cika buhuwa da motoci a je ga State Welfare Party na jihar Zamfara domin ku sakata kuwala. Haka zalika duk wanda haya tebur nan in kuka gansu, gwargwado mutane ne masu mutunci, masu amana, ba kuma yadda suke son su tara kuɗi ba su aje ma ɗiyansu da jikokinsu. Duk matasa ne so muka yi an ba mu baya, in ba a ba mu baya ce. Don haka ala kulli halin, tsakani da Allah ba zan iya bayyana farin ciki na ba a wannan tunani da kuka yi na ku shirya wannan walima ta shugaban mu, jagoran mu na jam'iyyar APC, Honorable State Chairman Tukur Umar Ɗanhula Mai Katako. Ba ƙaramin tunani ba ne da zurfin tunani. Kun yi tunani na ɗan shekara 65 zuwa 70. Kuma in Allah ya da izinin Allah, kamar yadda kuka san shi mai girma ciyaman na fati na jam'iyyar APC na jihar Zamfara yana tare da ku, yana tare da matasa, kuma kun ƙara sa son ku ya ƙara shiga cikin zuciyar shi. Haka zalika ni karan kaina da organization secretary nawa da publicity secretary da mai girma ciyaman na Gusau Local Government, yaro matashi jajirtacce, wanda shi ma akwai abubuwan alharai tahe, ba sai mun bayyana su ba. In Allah yarda wannan tahiya za ta canza, za ta bambanta, za a san waɗanda ke ta yadda wannan tahiya to matasa ne, kuma yadda na san darajar matasa, gajeyu, marayu da masu buƙata ta musamman. Ala kulli halin, kada ku tsaya nan ga wannan al'amari da kuka yi, ku tashi tsaye ga watsa alheran mai daraja gwamnan jihar Zamfara. Duk wanda ya ce cas, ku ce mai cas cas a social media, ku yi attacking nashi, kowane ne, ku sani ku da gwamnati. Sannan ku yi ƙoƙari jawo wasu yan uwanku yan social media su taho su haɗu wannan jam'iyya ta jirgin Annabi Nuhu, su taho su yi biyayya ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara, su taho su yi biyayya ga Honorable State Chairman Tukur Ɗanhulani Mai Katako domin su samu sawaba. Ina roƙon Allah shi taimaki mai daraja gwamna, shi ƙara ɗaukaka shi, kada shi bar shi da dubarar shi. Allah shi gwada mana mun koma rantsar da shi a 2023 da izinin Allah da yadda Allah, tare da Tukur Ɗan Fulani Mai Katako, mai girma State Chairman. Ƙarshe ina roƙon Allah shi kawo mana dawwammamen zaman lafiya da aminci da kwanciyar hankali a jihar mu ta Zamfara, 14 Local Government, 17 Emirate da ƙasar mu Najeriya. Assalamu alaikum.
Ɗan Fulani Mai Katako, muna godiya wannan ƙungiya bisa ga karramawa da kuka yi gare shi. Insha Allahu zan bayar da ₦20,000 ga wannan ƙungiya don su sayi data a ci gaba da yada manufofi na mai daraja gwamnan jihar Zamfara. Wassalamu alaikum.
Fafutukar jam'iyyar APC a jihar Zamfara wadda take da reshe a wannan karamar hukuma ta umarce ni da in ba da lambar yabo bisa ga jajircewa na shugabanmu, shugaban jam'iyyar APC a wannan jiha ta Zamfara, Honorable Tukur Ɗan Fulani Mai Katako, bisa ga gudunmuwar da yake ba wannan ƙungiya da kuma gudunmuwar da yake bayarwa da matsayin shi na shugaban jam'iyyar APC a wannan jiha, da gudunmuwar da yake bayarwa ta bisa ga jagoranci ne mai daraja gwamna. Wannan ƙungiya ta umarce ni da in dukkan lambar yabo domin.
To da Allah kowa ya koma wuri ne.
Wannan tafiya tamu, kusan kowa ya san cewa yanzu abubuwa sun saitu, sun gyaru, inda matasan mu da dama suna amfana da wannan gwamnati ta mai daraja gwamna. To ina ƙara kira gare ku da ku ƙara dagewa a ci gaba da ƙoƙarin da kuke yi, kada ku yi kasala, kada ku haɗa kanku, kada ku yi wasu abubuwa inda za su ƙara zubar mana da hidima. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya saka mu kowa da alheri. Muna roƙon Allah ya ƙara taimakon mai daraja gwamna da gwamnatin shi. Allah ka taimake mu ya sa kowa gidan lafiya. Assalamu alaikum.
APC! APC! أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. Mai girma kan toma mulki na Gusau, Ciyaman Alhaji Sanusi Sarki, publicity secretary, organizing secretary, welfare secretary da dukkan shugabanni da suke a wannan wuri na social media, matasa maza da mata, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Hakika na ya farin ciki da wannan ƙungiya a wannan rana, kasancewa su suka zama na ɗaya daga karrama ni da shirya mani liyafa a wannan fage da wannan nasara da Allah ya ba mu tare da ni da su. Ina mai ba ku hankuri na mun ba ku lokaci, mun shirya tun ƙarfe 11 na safe. Mitin da muka yi da EXCO ya tare muka sha, sai da muka yi wurin ƙarfe 4 zuwa 5 muka zo. Na san wasu sun gaza hankuri sun koma gida, amma dai na ce dole dole sai na zo dai in ba ku hankuri, ko ma ya abin zai zama dai a yi shi haka nan. To Allah yana ba mutane hankuri da a yi hankuri ga abin da ya kasance. Matasa 'yan social media, kun sani ko kuma yin sanar da ku cewa ku sani ni ina tare da ku 100%, domin nasara ta bata kasance ba sai tare da ku. Kun yi yaƙi, kun yi gwagwarmaya, kusan ma kun nuna kun yi ni son in zama wannan ciyaman da wannan jam'iyya ta APC. Kuma Allah ya cika mu burin ku, na zama. Don haka ku sani cewa ba ni kaɗai ba ne, da ni da ku ne Allah ya yarda. Matasa 'yan gwagwarmaya su ma ba zan mance da su ba, an yi yaƙi, an yi buge-buge da su na ganin cewa dai Tukur Ɗan Fulani ya kasance ciyaman na jam'iyyar APC. Da makaɗa da mawaƙa ba zan mance ba, mata da maza duka ina godiya. Allah saka muku alheri. Ina tabbatar muku cewa bi iznillahi ta'ala ba ku yi zaɓen tumun dare ba, za mu gudu tare da ku, za mu tsira tare. Wannan tafiya ta matasa ce, kuma insha Allah dukkan abin da za mu shirya akan matasa da mata da dattawa da malamai na boko da Arabiya a cikin wannan jiha, wannan jam'iyya ƙarƙashin jagoranci na shirye take. Muna nan mun shirya abubuwa ɗaya bayan ɗaya. Abin da muke buƙata, mutane su yi haƙuri, kada su yi gajin haƙuri ga al'amarin da zai biyo baya. Don in Allah ya so yarda, matasa na shirya muku abubuwa na jin daɗi kala-kala bi iznillahi ta'ala. Wa'anda za mu ba jari da wa'anda za mu ba ababen hawa, duka suna nan muna shiryawa. Idan lokaci ya yi za mu shirya gagarumin buki na gwargwadon abin da Allah ya hore, kuma wanda Allah ya ciyar mu ba su, wanda ba samu su masu haƙi mai Allah su yarda. Don haka ina godiya ga matasa Da mata da makaɗa da suka shirya wannan biki, Allah ya saka muku da alheri. Wannan ƙungiya a cikin gajiyawa don mun zo gajiye, zan ba wannan ƙungiya a kuɗi yan kaɗan, sai ta yi hankuri su ₦500,000 su ƙara hidima, ƙara casa kai. Kada ku je ku yi kwance ganin kun kai ciyaman ofis ku lahe, yanzu yaƙi yake. Wannan jam'iyya ba za ta kwanta ba, ba za ta yi an gaje ba, sai mun ga cewa dukkan amarin da aka ɗora muna mun kai su 2023 ko wace a ɗakin ta insha Allah. A makaɗa da suka yi waƙe-waƙe don annabawa ba su samu yi ba, su ma zan ba su ₦200,000 a rarraba musu. Matasa kuma ya ba ku 100,000 sa Allah su ya ta. Haka ina godiya ƙwarai, Allah saka muku da alheri, Allah mai kwanan shi lafiya. Za ku karɓi wannan sako ta hannun wani fiya sakataren nawa ta haka shi zai ba ku wannan sako in Allah su ya ta yau. Na gode ƙwarai.
Bismillahir Rahmanir Rahim. APC, APC, Nasara, Zamfara, Zamfara. Alhamdulillahi, mai girma shugaban jam'iyyar APC Honorable Tukur ɗan Fulani mai katako Gusau, masu girma shugabanni na jam'iyyar APC a jihar Zamfara, shugabannin APC New Media na wannan karamar hukuma ta mutu, matasa, mata, 'yan jarida da suke wannan wuri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ko yaushe muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi. A yau wannan ƙungiya mai ɗimbin tarihi wadda take da lakabi APC New Media Gusau Local Government suka karrama wannan shugaba namu da walima. Dama godiya ga Allah, duk lokacin da Allah ya ma wata ni'ima kana yin walima, a ci abinci, a sha ruwa don ka gode ma Allah bisa ga ni'imar da Allah ya ma. To bisa ga wannan ina so in yi amfani da wannan dama in yi godiya ga wannan jajirtaccen ƙungiya, domin ita ƙungiya ta farko wadda ta fara wannan. Don haka abun a yaba mata ne, domin babu wata ƙungiya ko wani masoyi na mai girma shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara wadda ta mai wannan karamawa kamar ku. Don haka wannan ƙungiya mun san ku, mun san abin da kuke iya yi, kuma mun san irin jajircewar da kuka yi. Ku sani jam'iyyar APC a jihar Zamfara guda ɗaya ce. Jam'iyyar APC a jihar Zamfara mu kanmu haɗe yake. Jam'iyyar APC a jihar Zamfara ta matasa ce da iyayenmu mata. Kowa ya sani mata suke da jam'iyyar APC, matasa suke da jam'iyyar APC, domin dukkan gudunmuwar da ake bawa jam'iyyar APC a wannan jihar ta ta Zamfara, dukkanin waɗanda suke waɗannan abubuwa za ka ga matasa ne da mata. Don haka ku sani yanzu akwai ƙalubale gare mu, domin duk abin da ake yi mai daraja gwamnan jihar Zamfara Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya yi muna. Mun nemi a ba matashi wane SA an bashi, mun nemi a ba matashi wane kwamishina an bashi, mun nemi a ba matashi wane shugaban jam'iyya na local government an bashi. Ɗungurungun an ɗauki jam'iyyar APC a jihar Zamfara an danƙa wa matashi, kuma matashi wanda ke kishin wannan jam'iyya da ma jihar Zamfara gaba ɗaya. Don haka ku sani yanzu ba lokaci ba ne ba na zuwa gidan mai girma ciyaman, lokaci ne na matsayinka na matashi ka hito ga aikin da za ka yi. Ba lokaci ba ne ba Da za ka kira shugaban jam'iyyar APC ta jihar Zamfara ka ce mishi ya zo, ranka ne, ga ni nan, wane ya tare ni, wane ya buge ni, wane ya yi kaza, domin mai girma shugaban jam'iyyar APC na wannan jiha bai ba rago ba ne, don haka baya tafiya da rago kuma bai son rago. Don haka idan ka san rago kace ga wannan tafiya, to ka koma ka ƙara ɗora ɗamara, kai ma ka zama jajirtacce, domin wannan tafiya ta mu duka wanda ka gani yana yin ta jajirtaccen mutum ne. Don haka wajibi ne gare ku mu tashi mu kare mutuncin jam'iyyar APC a jihar Zamfara da ma Najeriya gabaki ɗaya. Mu tashi tsaye mu kare mutuncin jagoran jam'iyyar APC a jihar Zamfara, wato shine mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, domin duk abin da ake yi na kare mutunci ne. Don haka matsayinka na masoyin jam'iyyar APC ko na matsayinka na masoyi na mai daraja gwamna, dole ka tashi tsaye ka kare mutuncin shi, domin in ka kare mutuncin mai girma gwamna, ka kare mutuncin ka. Don haka matsayinmu na matasa, za a bakin matasa in faɗa ma al'ummar wannan jiha ga baki ɗaya cewa mu matasa muna so mu faɗa ma mai daraja gwamna mun shirya, illa lokaci muka jira da za mu hito yaƙin neman ƙuri'a, kuma mu tabbatar da jam'iyyar APC ta yi nasara a jihar Zamfara, ta yi nasara a Najeriya ga baki ɗaya, Allah ya so ya yarda. Don haka mai girma gwamna, muna so mu yi amfani da wannan dama mu yi godiya gare ka bisa ga kulawar da ka yi ma matasa, ka taimaki matasa, ka mutunta matasa, ka yi mana duk abin da ya kamata. Kuma bi izinin Allah ta'ala, na san duk matashin da annan a shirye yake da ya mayan ma da mai daraja gwamna biki. Mai daraja gwamna, muna tabbatar ma bi izinin Allah ta'ala za mu mayar da biki bi izinin Allah ta'ala, kuma mun baka, za mu baka assurance cewa insha Allah za mu haɗa kanmu domin a yi nasara. Kuma in Allah ya so ya yarda, babu haufi, babu fargaba, 2023 bi izinin Allah ta'ala. Muna da neman Ubangiji Allah shi raya mu, Allah shi nuna mana lokacin da za mu mai da mai daraja gwamna a ina, lokacin da za mu mai da mai daraja gwamna a ina za